Kamar adadin addinin annabawan Allah. Annabawa masu shari'a 313. To ita ma ɗariƙa 300 ce da 13. Kowace ɗariƙa akwai annabin da ta rataye da shi. Ɗariƙar Tijaniya ita ce ta rataye da Annabi Muhammad. Fa kulluhum ala hudan min rabbi. Amma dukkan su fa kowa yana kan shirya a bisa Ubangiji. Wasiduhum tsarin su rasulun al-murabbi. Annabi mu mai tarbiyyantar da mu, mai nuna mana hanyar Allah. Fa hadhihi tariqu khairu turuqi. Amma wannan ɗariƙa ta Tijaniya ita ce fiyayya ga dukkan ɗariƙu. Li'annaha akiraha fa haqiqi. Saboda ita ce ta ƙarshe, ka tabbatar da wannan magana. Wa shekarar akiru fil aqdabi. Shehu mu Shehu Tijani shine na ƙarshe a cikin waliyan Allah, waliyan da za a bashi ɗariƙa. La waliya ba'da hu li saddil ba. Ba waliyin da zai zo bayan sai toshe ƙofa wani ta Shehu Tijani ya ga ya gama toshe ta. Kullu waliyin ja'a ba'da shak. Duk waliyin da zai zo bayan Shak Tijani ya kuzu da hu ne, zai karɓi wuridinsa ne, ba zai zo ta tasa ba. Fa kusbi ya ake ka karɓe shi ya kai ɗan uwa. Dalilin da ya samu nan Mushe Ibrahim yana bayyana sai yake cewa falasta taqalusu min al-afat, ba za ka samu tsarkaka daga kai sai kai ba, illa bi shaykin arifin tawati, sai ka samu shehi masanin Allah da kake zuwa wajen sa Allah ya tsarkake ka. Faltamsikan bi ismil mashayikh, kowa ya dage ya riko da alƙawarin shefane, ma'ana ɗariƙun sufaye. Idza aratta layla izi shamiki, amma in kuna so ku samu matsayi maɗaukaki ku tserewa abokanan tafiyar. Shehu bai bar mu cikin duhu ba, sai ce kai shi muke dalibin idila, fiyayyen shehin zamani a sake a gaya wa kowa sammai da kasai, imama na Tijani zul akalaki, imamin mu Shehu Tijani ma'abucin kyawawan halaye, barzaku kullu arifin, wanda ya tsara arifai, wa usulahu shine usulus, wa yambu'u shine mabubugan sirrin su, wa huwa shamsu shine ranar tsayuwar sakamakon su. Wa khairu kullu turuqi bil ijma', fiyayya ga dukkan ɗariƙu da haɗuwar sufaye, ɗariƙuhu aidan bilaniza, a ma'ana ɗariƙar Shehu Tijjani ba tare da jayayya ba. A kowace ɗariƙa in an baka za ka karanta akwai lada, amma ai usuli a samu da annabi sai Tijjaniya. Duk waliyin da ya baka wuridi daga nan zuwa tashin duniya, in ba ta hanyar shi ba za a yi usuli da annabi ba. In dai kana so kai usuli da manzon Allah, karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Ka je duk wani wali ya baka tarbiyya, ya baka azakaran da ke wajensa, sai dai kai ka samu lada, amma ka ga annabi ga ka, wallahi sai Tijjaniya. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim yana cewa da a an ka mahabu in ya ga sharifi ya yi masa hidima, sai ya ce kamar duk wani abin soyayya ka riƙe kakan nan naka ya fi kowa albarkacin sa mu ma muke ci. Amma wa hajima na ku ai ga annabin da sharifi ya duba sai ga annabin a gabansa. Usul jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man la yukazzib bi rabbiya. Duk wanda suka yi usuli suka sadu da Allah, suka sadu da annabi, ka je ka tambaye su, wallahi bi habliya da igiyar mu, wallahi da tsanin mu suka zuwa ga Allah, da tsanin mu suka samu ainihin saduwa da manzon Allah. Hatta imami sai hatta imami ya kuzu da hu al maru, hatta Imamu sayyidul mahadi, imamul mahadi. A lokaci yayi ko? To a tsaya mu yi addu'a, ko da yake mu dakata haka. Alhamdulillah, malam gwani ka ai mun addu'a minti ɗaya, lokaci ya tafi. Allah ba mu albarkar abin da muka faɗa. Ai lokaci yayi ko? Na'am. To sai mu dakata haka din. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladar abun. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah ya ganar da mu abu, ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya sauko mana da alkhairi, Allah ya sauko mana da alkhairi. Shefananmu da malumanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Sarakunanmu da ainihin hakimanmu da masu unguwanninmu Allah ya saka mana kowa da alkhairi. Yan kasuwanninmu Allah ya buɗa wa kowa. Masu ilimin addini da zamani Allah ya buɗa wa kowa. Allah ya biya bukatunmu zahiran wa batinan, ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarkacin manzon Allah, albarkacin Alqur'ani, albarkacin Fatiha da salatul Fati. A isar da abun magana wajen baba wani ya rufe mana addu'a. Bismillah. A karɓa a yi.